وبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به آمين. ورضي الله عن صاحب فائدتي مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام مولانا أبي إسحاق الشيخ إبراهيم النياس رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به آمين. ورضي الله عن زعيمنا مولانا الشيخ عبد الودود بن هارون السيسي زعيم الحركة التجانية في غانا وما جاورها، وعن خاصته الذين معه في خلوة والجلوة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, jama'a, da yake lokaci ya ƙwace, an riga an yi nisa. Bahaushe ya zo ya yi bayani, Basakwace ma ya yi bayani. Kowannensu ya ja mu zuwa ga Allah, musamman idan mun je zuwa ga babanmu Alhaji Harun, ko kuma mu kakanmu, tunda mai sunan kakanmu ne, wato limamin yau kuma na'ibin limamai na Zabarmawan Kumashi, Maulana Sheikh Harun.
Allah Allah.
Zantuttuka da ya yi kawai ni'ima wa kaza, balle kuma da kuma malaminmu Shehu Malam Muhammadu Amin Alkanawi Al-Yakudumi Al-Kudusi, wanda shi ma ya yi bayani har ya nuna mana wato mataki da matsayi na manya-manyan, wato mataki da matsayi na misalai masu wato ma'ana mai zurfi. Allah saka mai da alkhairi, wanda da za mu roki wannan kawai nashi da ma na shi Malam Haruna ya ishe mu. Balle balantana wannan basakwacin kuma da ya zo ya ta mana sakwatanci bayan Bahaushe ya yi mana Hausa, shi ma ya taɓa ɗan nasa. To shi ma muna misali dai da sakwatanci masu kyawo, har ya nuna maka muna sunan gurgu a sakwatanci, ya ce wai gurmu. Ka ji wani Hausa ana maganar gurgu, yana maganar gurgu. Na ala kulli halin ya ce muku kuma ni dan uwan tagwaicinsa ne. To amma idan ka duba bayanansa za ka san cewa lalle ni almajirinsa ne. Da ya zo ya ce wai ni shehunsa ne, yana dai faɗi ne. Kuma kan kun dubi kun san bambanci tsakanin Shehu da almajiri, kun ga cewa ni ne almajirin. To Allah saka mai da alkhairi. Limamin Shehu Malam Habibu, Allah kara masa daraja. Kowa nan da mata da maza, Allah saka muku da alkhairi. Zama ya yi kyau, kamar da basakwacin nan ya yi bayanin ka Shehu Muhammadu Rabi ya nuna mana irin alkhairi da ke tare da kai. Wannan gaskiya ne, ba wai majamala ake yi ba, ba ana yi ba ne wai ana yi domin a yi talla. A'a, ai akwai wani abin ana talla, kai da kanka in ana yi za ka ga haka ne, wannan talla ake, karya ne. Amma wannan kowa na gani zahiri. Yanzu wane ne zai iya da Za'im za shi Nijar, ya kai kan bodan Ghana, zai wuce ya shiga Burkina Faso, kawai sai Nijar fa, sai mutum ya ce masa ya zo irin kamar Za'imul Harakatin Tijaniya? Kaga babu, wallahi babu mai shi. Amma gashi ina ganin in ma akwai mutum ɗaya ne banda Muhammad Rabi'u, sai da chief imam. Sai da chief imam ya ce, eh, a gar makalla ina son ka dawo, ko ina muke dole mu dawo. To amma Malam Rabi'u, wannan daɗin kai ka gode ma Allah. Abin yau kai nafila ne ma kawai cewa Za'imu ya zo, kai nafila raka a biyu ka ko, amma ba laifi ba ne, shekaran ka ne, sunan ka Muhammadu Rabi'u. Ba ga daifin hijira da muka shigo ba 1440. 1440, kaga 4 4 har guda biyu ke ciki. Ka duba shi ma shehin mana da aka ce Shehu Abdul, ba ga cewa dalu dalu guda biyu ba ne, dalu da dalun nan 4 4 ne. Eh, da dalun da dalun 4 4 ne. Kai kuma na ga Rabi'u, sannan kuma na cikin 1440, dole ne ka samu wannan. Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ruba asiri. To sai sa Malam Muhammad Rabi, da kai da jama'anka, da kai waɗanda ma ake tare kawai, da ma wanda suke ganin abin nan an riga an brainwash din su, domin ana brainwash din mutane, za a ce musu ai sai Abdulwadud yana kaza yana kaza, ba kaza kaza. Kaka ji maganan Faɗi, je kaka judge mutum don an faɗi ma, judge mutum da abin da ka gani. In kana judge mutum da abin da aka faɗi ma, kai wawa ne, ba ka cikin mutane. Qur'ani ya wawantar da kai. Domin Qur'ani cewa maka yayi, idza ja'akum fasiqun bi naba'in, ya ce fatabayyanu. Ka je ka yi tabyini, ka je ka yi bincika ka gani abin da ake faɗin nan. In kana nan kai da ba kana ganin ana faɗi ma za'im kaza ne, za'im ana brainwash ɗin ka, zo ka gani nan. Don Allah, tun da muka zauna nan, kaga za'im ya ambaci wani, ko kuma kaga jama'an za'im sun zagi wani ko sun ɓaci wani? Ba ruwansu. Abin da suka samu gaba kawai Allah da manzon Allah da Shehu Tijjani. Nan she za ka je kanka. To Allah kuma bari ana wasa da hankalin nan, sai ka san cewa lalle ga inda gaskiya take, bari in barta in koma wurinta. Na ji daɗi yadda Shehu Muhammad Amin ya kuɗi ba ya muna wani sharhi na ma'anan inda da aka ce yadullah ma'al jama'a, ya muna wani sharhi ghamida, Allah saka mai da alkhairi. Domin yanda yayi bayanin cewa ba wai kaga jama'a sun taru da yawa shine ake nufi da jama'a ba, jama'a ana nufi inda gaskiya take, ko da mutum ɗaya ne. Sai ka duba inda gaskiya take ka shiga, ka je inda rahama yake kenan. Nan inda kaga zabi ya bi, nan rahama yake, aka rama kallahu, ka bi kawai ka samu lafiya. In ka ki bi, wallahi ka duba waɗanda suka yi ta abin nan, suka yi ta shiriri ta, suka ta shirya, suka zama. Kai ka duba mana, ka duba inda tafiya yake, ya suka zama, aka rama kallah. Don Allah mutane mu rinka gane gaskiya. A ƙarshe kamin ya haihuwa zan yi godiya idan Malam Miftahu Sise. Malam Miftahu Sise, ka bari mun ji daɗi. Na so in yi magana sai Malam Haruna ya mini maganar duka. Sai ya riga ya sa ma albarka ya yi abin nan. Domin maganan ka sai tuna mini. Saboda ga inda Malam Ikililu ke bayani yana cewa ku lura da inda muke ɗin nan, ba mu wani abu she abin da ke shari'a. Har yi ma da wasu mata sun so da jazabi su zo su yi rawa nan, ya nuna musu a mu shari'a mu ku tsaya can ku yi rawa. Maza ya faɗi dalla dalla. In ji wasu za ka ce gwari gwari. Saboda mu san cewa maza mu a mata babu su cuɗanyar juna, ana zama ne kowa ya zauna. Ba mu ce ka ku yi rawa ba, ku yi rawan ku domin rawa sunna ce, amma ku yi shi a wurin ku. Sannan maza kuma su yi rawa domin su ma rawa sunna ce a kansu, duka akwai dalilai, ba lokaci balle a kawo, su ma su yi wurin su. Abinda ba a so cakuɗa, a cakuɗa da juna a wannan ba za mu yi ba. Wanda kuka duk suna yi wannan sura ma suna shiriritan su ne, dama shirme su ya kawo su, Allah kiyaye. Yasa Malam Ikililu, Allah saka ma da alkhairi. In wannan ya nuna kai wani ne, ba mu da wanda za mu yi ma godiya shi da Za'im, tunda hanyar Za'im kake bi, Allah saka ma da alkhairi. Wani zai ce muna to ai waƙen da ake taima Za'im ɗin nan da Hausa ake yi ba da Larabci ba. Shi kuwa annabi in kun ce a yabe shi, ya kamata a yabe shi, ana yabon annabi ne a sunnan yabon da Larabci ake yi. Sai sa kuma za ku yi yabon da Larabci, wani ya ce ma haka nan. Domin na taɓa ganin wani wawa da ya faɗa kan wani mutum wawa, wato za ku yi yabon ku bari da Hausa wanda ku yi ta yi da Larabci, tunda su da Larabci suke yi. Sai na ce masa je ka duba a Siyaril A'lamun Nubala na Maulana Az-Zahabi, a shafi na farko, page na 375, za ka ga inda Bilal ya yabi annabi ba da Larabci ba, da yaren shi, da Habashanci. Ya yabe shi, ya ce ara barakan kara kara kirimin dara. Abin da ya faɗi masa annabi kenan, da yaren su ya yabi annabi, don bai shi ba Balarabe ba ne. Sai ya yabi annabi da yaren su da wannan kalma. Sai aka annabi ya tambaye shi, me kake faɗi? Sai ce mu a zamanin mu, a wurin mu, idan mutum ya zama mutumin kirki, in za a yabe shi sai a ce kai, kirkin ka ya isa annabin nan da za a tayar ƙarshen zamani. Mana annabin ƙarshen zamani kina da kirki, shi yasa kirkin ka irin na annabin ƙarshen zamani, wato irin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka suke faɗi masa. Shikenan sai annabi ya juya ya kalli Hassan bin Sabit, ya ce mai da baitin nan da Larabci. Kaya ne sai Hassan bin Sabit da ya ji fassarar, sai shi ma ya mai da baitin da Larabci, ya ce wa izil makarimu fil afaki tuzkaru innama bika bi am bika yudrabu al-mathalu. Wai in ana son a yi misalin kyawawan ɗabi'a a garinmu, to da kai annabi Muhammadu ake buga misali. Sai Hassan bin Sabit shi ya bai da wannan baitin ya zama Larabci saboda Larabawa su fahimci abin da ma Bilal ya faɗi. Shi yasa an ka zo ka yabi shehun mu da Hausa, ka bi sunnan Bilal ne, kuma sunna a gaban manzon Allah in annabi ya tabbatar. Malam Haruna shi zai muna bayani, tunda su ne malaman hadisi, sun ce abin da ya zama sunna shine me Ma qala rasulu, qaulur rasul aw fi'lur rasul aw ma fu'ila amamahu fa aqarrahu. Haka suke ce muna da su Malam Haruna, su ne malaman hadisi. Yasa wannan abin da kai daidai ne, Allah saka da alkhairi. Yasa duk abin da muka yi nan ba abin da muka yi da ba sunna ba. Hatta liƙin nan annabi ya so mai buki ɗin nan, annabi ya so mai waye ma yayi ma wa wanda ya zo ya yabe shi da bana su'al. Shi ne ya zo yana yabon annabi, da ya kai inda yake cewa hashiyu ma ya ɗauko wannan baitin ya yi tawassuli da shi kamin ya so mai taniya. Ya ce inna rasula la saifun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Yayin da ya faɗi wannan, annabi sai ya cire mayafinsa, sai ya ɗora masa akan wuyansa. Me kenan annabi yayi? Buki annabi ya masa. Na ga wani ɗan izala kwanan nan ana ishiriniya, kwanan nan ya shahara ma, ana ta jefawa a Facebook. Da aka ta yabon annabi, sai ya ɗauko shadda, sai zo ya miƙa ma mai yabon annabi. Sai jama'a suka ce, aka roƙa Allah, ba kun ce mu da wannan bai da kyau? Ce da ba mu gane ba ne, yanzu mun gane. Zaka ce mun ga ka bashi shadda, ya ce sunna ce, annabi ya so mai. To kaga dama ba su sani ba ne, ashe yanzu suke ilimi suke ganowa, yasa sai suna har sun yi maulidi ma, sun yi maulidi kwanan nan. Sai yasa ma jikan sa Abul Fati na Abul Fati Sani, sai yasa suka yi majalisi akan maulidin wato Wahabiyawa da suka yi kwanan nan. To Allah ya sa mu dace. Muna son dai mu tabbatar da
اللهم قبره الكريم بعرف الشفيع من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allah saka ma da alkhairi ma da ikililu, wannan salatin da muka yi duka ladan koma gare ka. Na'am, abin da za mu ƙara shine maulidi haihuwa, saboda shehun mu samu albarkan shi ya sa muna addu'a. Jiya na yi magana a Bako, don Allah ku duba squad ɗin Za'i. Don Allah ku duba duk malumman Ghana da ke tafiya suna da squad irin squad ɗin Za'i. Don Allah, full squad. Domin kowane malamin ya zo sai kana ganin cewa wani tahabizi ne shi ma mai zaman kanshi ne. Don Allah ba wai muna abin nan ba, mutum ya ce da gaskiya.
Gaskiya ka faɗi.
Kaga wani na zuwa yana ce muna Shehu Ibrahim kaza kaza a gane kaza kaza yayi wani abu. Kaga wani yana raina Shehu Ibrahim cikin mu. Kaga wani yana raina Shehu Tijjani a cikin mu. Kaga wani yana raina manzon Allah a cikin mu. Kaga wani yana taba Allah a cikin mu. Duka muna bin su ne a bisa ladabi. Muna bin su ne a bisa koyarwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sai ka gaskiya guda ɗaya ce, ku kama gaskiya kawai, ku bar ƙarya. In dai ka san ka mutu, Allah zai tambaye ka a cikin kabarinka. To rabu da shiririta, kama gaskiya. Ka zo duniya ne domin ka aikata alkhairi, in ka je lahira a judge ɗinka, kaka bi son zuciya. In ka ce za ka bi son zuciya, dama ɗan wuta su ne. Fa amma man khafa maqama rabbi, da aka ce wa nahan nafsa anil hawa, wanda ya hana zuciyarsa son bin zuciya, son ƙarya, yana bin ƙarya, to shine wannan shine ɗan wuta. Amma wanda ya hana zuciyarsa shine ɗan aljanna. Wanda bai hana ba, mana mafhumul mukhalafa, that is wanda bai hana zuciyar shi son abin da yake so na duniya ba, ɗan wuta ne. Allah kiyaye mu. Malam Rabiu, ka gode ma Allah, Allah saka ma da alkhairi, Allah ya biya. Za mu soma daga baban annabi. Ya zo a cikin Siratul Rasul Azam na Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini At-Tijani, ya ce a cikin sirar mujalladi na farko wurin babin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ma ya lakanci wannan tarihin ne daga Maulana Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu, domin shi Sharif Ibrahim Saleh yana da salsalan hadisi guda huɗu, amma ya fi girmama wanda ya karɓa daga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce ya karɓi wannan labarin ne daga Shehu Ibrahim, duk da Shehu Ibrahim bai kawo labarin a cikin tani'a ba, cikin wannan littafin Maulidi ba. Shehu Ibrahim bai kawo wannan ba, amma ya Shehu Ibrahim ke ba shi labari cewa kamin a haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ba alaman haihuwan annabi kawai ke cikin Attaura da Injila ba, hatta mahaifin annabi, baban annabi, alaman haihuwansa yana cikin Attaura da Injila. Ba ma shi annabin ba, baban shi Abdullahi. Saboda daga cikin alaman haihuwan baban Abdullahi, baban annabi shi Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, an nuna ma a ɗan Attaura, a cikin Attaura da kuma cikin Injila an gaya musu in an kashe annabi Yahaya, rigan shi da ya bata da jini, domin annabi ya yanka shi aka yi, To rigan shi da ya ɓata da jini, su ajiye ya bushe. In ya bushe, kar su taɓa, su bar shi. Ranar da suka ga ya dawo ya jike har yana ɗigan jini, to ranar an haifi baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Yahudawa sun ajiye rigan Annabi Yahaya suna kallo har ranan da suka ga jini ya jike. Domin kasan jini riga an yi yankan ya jima. Tsakanin yanka Annabi Yahaya zuwa haihuwan Abdullahi shekara 540, 540 years, shekara 540, a wani ruwaya shekara 547. In an ɗauki waɗanda suka ce Abdullahi ya haifi Annabi yana da shekara 30 kenan, domin duka ruwayan Sheikh Ibrahim Saleh ya kawo. Akwai wanda suka ce Abdullahi ya haifi Annabi yana da shekara 30. Akwai wanda suka ce Abdullahi ya haifi Annabi yana da shekara, Abdullahi ya auri Amina, astaghfirullah. Abdullahi ya auri Amina yana da shekara 30. Akwai wanda suka ce Abdullahi ya aure ta yana da shekara 25. Akwai waɗanda suka ce ya aure ta yana da shekara 18. Duka ruwayoyi uku nan Sharif Ibrahim Saleh ya kawo a cikin wannan littafin Siratul Rasulul Azam. Ya ce to, in mun ɗauki na shekara 30 shine babba, that is an kashe Annabi Yahaya da shekara 540. Sa'annan ko kuma da yake su lokacin ba hijiriya da miladiya suke kirgawa ba, suna ƙirga, astaghfirullah, ba hijiriya suke kirgawa ba, amma suna ƙirga miladiya, suna kuma ƙirga wafatil Askandari, wato Zulkarnaini. Sukan ƙirga da Zulkarnaini. Suna cewa an haifi Annabi bayan fakewan Zulkarnaini da shekara 833. Sukan yi wannan lissafi. Sannan an haife shi, an haifi Annabi bayan tashin Annabi Isa da shekara 570. To, sannan sukan ce an haifi Annabi shekaran giwa, wannan na Larabawa kenan. Domin Larabawa lokacin ba su san hijiriya ba, dama hijiriya, lissafin hijiriya Sayyidina Umar ya soma kawowa. Domin da ba su da hijiriya, sai dai lissafin su suna lissafi ne da amul fil ko kuma shekaran faduwan sarkin Farisa. Sai su ce wai Anusharwan kenan. Bayan mutuwan Anusharwan da kaza, ko kuma bayan mutuwan Askandari da kaza, lissafin su kenan. Ko kuma shekaran giwa kamin kaza, shi ne suke lissafi. Sayyidina Umar shi ya kawo muna hijiriya namu na musulunci. To, ala kulli halin, a lokacin nan bayan shekara 540 ɗin nan, sai ya zama na rigan Annabi, rigan Abdullahi, rigan Annabi Yahya kai. Rigan Annabi Yahya sai gashi ya jike, sai gashi yana ɗigan jini, wato ya dawo sabo. Kasan jini da ya 500 years, over 500 years, kuma ya dawo ya zama ɗanye. Ka san abin mamaki ne, wannan mu'jiza ce. Suna gani, sai suka ce an haifi baban Annabi. Sai suka taso neman baban Annabi, ba su same shi ba har ya girma ya zama saurayi ya kai aure. Lokacin da ya kai aure sai Wahabu, Wahab ɗan Abdulmanaf, that is baban Amina, ya shiga Sahara, ya je farauta, sai ya hango saurayi kyakkyawa yana tafiya. Dama Nana Amina 'yarsa ta kai budurwa, ta kai aure, amma duk wanda aka kawo mata sai ta ce ba ta kai aure ba, ba za ta yi aure ba. Nana Amina an zo neman ta daban daban daban, kowa ya zo sai ta ce ta ba ta kai aure ba, baban kuma ya so a matsa mata, sai ce ku ƙyale mini Amina ta, tunda ba za ta ba ta kai aure ba, ba za a yi mata aure ba. Amma ya ce da ya ga, duk wanda yana cikin wannan Siratul Rasul Azam, da ya ga wato Abdullahi a cikin Sahara, sai ya ce wannan saurayin ya dace da Amina, tun bai yi magana da shi ba, sai tsaya gefe yana kallon shi. Abin da ya bashi mamaki, sai ga waɗansu mutane sun zo da takubba da gatari za su kashe shi. Sai ce, kai, waɗannan wasu mutane ne za su kashe shi, bari in je in taimaka masa. Sai ya taso domin ya kare Abdullahi. Ya ce ya kusa kaiwa, sai ga wasu halitta da bai taɓa ganin irinsu ba, ba dawakai ba, ba karnuka ba, ba mutane ba ne kuma bai san irinsu ba. Wa'annan su wa'annan halittu su ne suka zo suka sassari wa'annan mutane suka kore su. Sai Abdullahi ya samu kanshi, ba abin da ya same shi. Yana gani sai ce lalle wannan yaron yana da wani abu tare da shi mai girma. Akan haka sai tsayar da Abdullahi ya tambaye shi, kai ɗan gidan wane ne? Sai ce ni ɗan Abdulmuttalib ne. Sai ce a da ni'mal ashir, dama madalla da ɗan uwa, kai danginmu ne. Saboda Nana Amina da Abdullahi sun haɗa kaka, shine Kilabu.
Kilab inda suka haɗe kenan, saboda ita Nana Amina sunan babanta ɗin nan Wahab, Wahab sunan baban shi Abdul Manaf, ba wancan kuma Abdul Manaf na can ba. Shi kuma Abdul Manaf sunan baban shi Zahara, shi kuma Zahara ɗan Kilabu. Sannan ka biyo ta wurin Abdullahi din kuma, shi kuma baban shi Abdul Muttalib, Abdul Muttalib baban shi Hashimu, Hashimu baban shi Abdul Manaf, ba wancan ba. Domin shi wannan Abdul Manaf sunan shi sosai Murratu. Shi ne kakan wannan na ta wurin baban Annabi, sunan shi Murra. To amma aka an fi sanin shi da Abdul Manaf. Sannan shi kuma sunan baban shi Kusayyi, Kusayyi kuma dan Kilab. Yasa Kilab kakan Nana Amina ne, at the same time kuma kakan Abdullahi ne shi Kilab. To yasa da ya gani sai ce wannan danginmu ne, lalle aure ya kamata a yi auren nan. Dalili da ya sa kenan Wahabu ya taso ya zo wurin Abdul Muttalib, sai ce na ganka da wani ɗa ya bani sha'awa, ina son ka bani shi in haɗa shi aure da ƴata. Sai ce wace ce ƴarka? Sai ce Amina. Sai waiwaya ya kalli ƴaƴan shi, su Abu Lahab, su Abu Jahal ana zaune, su manya-manyan nan, su Hamza ana zaune. Lokacin ai Annabi bai zo da batun annabci bai sa ana tare da komi. Sai kalle su, sai suka ce a ita ce yariyar da muke gaya maka cewa babu ya Bakuraisha kyakkyawa wanda Allah ya haɗa mata kyawun jiki da kyawun ɗabi'a irinta, ita muke baka labarin nan. Sai ce to ita ce kuwa ta dace da Abdullahi. Sai ce ka je ka gaya ma ƴarka iyaye, domin mu a namu gidan ba iyayen mata ba su bin mu, mu muke bin su saboda girmama da aure, girmama da aure. Ka koma ka ce za mu zo mu abin nan. A nan sai da na karanta nan sai na tunani, ai a ruwayan Shehu Ibrahim ya ce uwar Abdullahi ce, uwar Abdullahi ce, Abdullahi ya je gani ya ce a nemi mata mata, ko ruwayan da muka sani ta can. Sai sa sai na ce a to ya ruwayan ya ikhtilafa, ni kadai nake wannan tunanin, ashe da karambani na ne. Da na ci gaba da labari sai ya ce sai kuma ya dace Abdullahi a lokacin ya ce ma mahaifiyarsa, ki neman mini uwa, ki neman mini mace, ina son ya aure domin mata na damuna, mata na damuna, kowace ta gani tana so na, tana ga kamar yadda ta yi yake. Yanzu da mu je muna fira, Shehu Haruna na ce muna yanzu kila matan da ke neman shi kila sun fi 50. Gaskiya ne kuma. Wata mun yanzu kowa na so abu mai kyau ai. Wa bai so abu mai kyau? Akramakallahu. To, shi yasa kowace tana son Abdullahi. Wasu ma ya suka kai yanzu ba auren suke so ba, Abdullahi ya kwana da su ko da su ɗaya ne. Irin su Fatimatu bintu Murra. Fatimatu bintu Murra ita ta gaya mai ne filen filen, in baka aure na zo mu yi kwanciyan jima'i so ɗaya kawai nake buƙata, so ɗaya. Saboda ta karanta a cikin Attaura da Injila, makaranciya ce. Ta karanta a cikin Attaura da Injila cewa wannan hasken da kike gani a goshin shi to hasken annabin ƙarshen zamani ne. Yasa tana gani in dai Abdullahi ya kwanta da ita, ita za ta haifi annabin ƙarshen zamani. Hasha lillah, hasha lillah, a haifi annabi ta hanyar da bai dace ba. Ina Allah ba zai yarda da wannan ba. Annabi da kansa yana cewa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Ni sai da aka tace aka yana cewa tsakanin babana har zuwa Annabi Adamu ba wanda ya taba zina. Ta tsakanin tsatson da aka fito da ni ba wanda ya taba zina har na fito duniya. To ala kulli halin har yayi mata wannan baitin da ina Allah ƙara ma Maulanmu Shehu Ɗahiru Bauchi yana cewa wannan baiti kawai da ya faɗi na nuna cewa ya ɗaga kafa zai taka annabci. To amma ba zamanin wani annabi ba ne, shi yasa bai zama annabi ba. Yace Abdullahi ya ɗaga kafa zai taka annabci, amma ba zamanin wani annabi ba ne, sai aka tsayar da shi saboda baitin shi na nuna na Allah ne. Ammal haramu fal mamatu dunahu, da in aikata haram gwanda na mutu. In ba annabawa ba ke maganar magana. A zamanin da ba wani annabi ana bautan gunki ne, sai mutum ya ce da in aikata haramun ba mu dan bauta mu gunki ba, a'a, in aikata haramun ma gwanda na mutu. Can yana cewa wal hurru yahmi dinahu wa irdahu, da na gari yana kare addinin shi ne da mutuncinsa. Don Allah ba annabawa wa ke yin wannan? Ka gane, sai sa shi mu ɗau shi arba take akan wannan baiti yana nuna mana cewa ya ɗaga kafa zai taka annabci, amma ina babban annabawa, shugaban annabawa na zuwa, sai sa ya haƙuri. Sai sa ya tsaya a wannan wurin, ya zama shine mahallu nazarillah a wannan lokacin. Jama'a, kowane zamani akwai mahallu nazarillah. Allah bai wofintar da duniya ba mahallu nazari. Dole ne Allah na barin wani in bai zama annabi ba to sai zama kudubin zamani. An gane? To sai Abdullahi kudubin zamanin sa ne, shi Allah ke kallo ya ƙyale duniya a lokacin, shine wanda Allah ke kallo. To sai sa yanzu annabin zai zo sallallahu alaihi wasallam.
Annabi kuma dole a haɗa mai uwa ta gari da uba na gari. Shi yasa da ya je ya gaya ma mahaifiyarsa cewa ke neman mai, ita kuma sai ta tambaya a cikin gari, tana tambaye tambaye. To, tana tambaye tambaye, sai aka ce mata ai babu ɗan da ya fi dacewa da, babu ƴar da ta fi dacewa da ɗanki sai Amina. Ta je ta nemi shawara wurin mahaifinsa, baban mahaifinsa, aka ce, "Ai an gama da ke ko Amina din ita dama mu muka zaɓa." Sai Allah ya sa shi ya tashi da shi da jama'a da suka je suka gaya ma Wahabu. Ashe dama kamin su zo Wahabu ya zauna da Amina, ce Amina ce kullum ana kawo miki miji ki ce ba ki so, ta ce haka. To yanzu na samo miki miji ki so, ita da kullum na bayan ki, amma yau ne ki so wannan. Sai ta ce baba wane ne miji? Sai ce Abdullahi dan Abdul Muttalib. Ta ce baba ko ni zuciya na ya taɓa ratsa min cewa shi ne zai zama miji. Yasa baba na yadda aure shi. To shikenan a nan ne aka haɗa auren Abdullahi da Amina. Bayan an yi auren, sai ranar tarewa, ranar Juma'a. Ranar Juma'a Annabi Abdullahi ya tare, baban Annabi. Tarewa shine ya je ya shiga ɗakin amarya, wato za a yi daren abin nan. To, ranar buɗe kai in ji Sakkwatawa. Na'am, bayan ya shiga, to ala kulli halin sai zamana ya yi gini. Ka san da iyayenmu, har ya kai kan iyayenmu, idan mutum zai aure dama fili ne ko ina, ina ganin irin Salga haka za a samu irin wannan. In mutum zai aure sai ya je kirawo abokanan shi, sai su gina ɗakin aurarci da komi. To haka suke yi, sai a baka fili a ce to ga ɓangaren ka kai ma je ka gina naka. To Abdullahi ya yi ginin inda zai ajiye amaryan shi, amma ginin bai bushe ba, shi kuma jikin shi da laka bai bushe ba, bai je ya yi wanka ba, aka kawo mai amarya. Yasa an kawo mai amarya ginin da ɗanye-ɗanyen shi, shi kuma jikin shi da laka. Sai dai zai shiga wurinta, sai ta ce masa irji waghsil. Ka ji kalmar da ta bari, irji waghsil, je ka yi wanka. Wato wanka nan gasalu a wurin Larabawa shine ka haɗa cuɗanyawa da zuba ruwa. In ka haɗa cuɗanyawa, idan ka zuba ruwa baka sa hannu ka cuɗanya ba, suna ce masa me sobbu. Amma idan ka zuba ruwa kuma ka sa hannu ka suna ce mai gaslu. Yasa ya je ya haɗa cuɗanya jikin shi da zuba ruwa sannan ya zo. Wato ana so a nuna maka hatta ma lokacin da zai je ya sadu da matan shi sai da ya yi wankan tsarki. Ɗazu manyan da suke gaya mana in ka je haji sai ka yi wankan me? To ka yi wankan da za ka wanke zunubanka duka. Wato nan ya yi wanka ya zo saboda wanda za a fito da shi ɗin nan cikin tsarki za a same shi. Ya je ya yi wanka ya dawo, sannan ya shiga wurinta. Ya dawo ya shiga wurinta ranar Juma'a a cikin watan Rajab, babban rana kuma cikin wata mai girma, Rajabul Fard, watan da shi ma yana cikin watannai masu alfarma kamar da shugaba ya mana fassara a hadis a ayan inna iddatu shuhur inda Allah. Ala kulli halin, da yake lokaci ya tafi, bayan ya afka mata, Shehu Ibrahim ya ce mana sai ta ɗau cikin shi fauran, nan da nan, nan da nan, nan take mun koma can kenan. Sai ta ɗau ciki, da ta ɗau ciki, bayan ta ɗau cikin da wata 2, duk da riwayat, amma in short wanda za mu ɗauka shine wanda Shehu Ibrahim yake nuna mana. Da wata 2 sai ya yi tafiya. Dama suna da tafiya da suke yi, rihilatar shita'i was saif, wanda Allah ya nuna mana a cikin suratul Quraish. Quraishawa na da tafiya da suke yi sau biyu a shekara. Rihila na farko sunan shi rihilatul shita, na biyu sunan shi rihilatul saif. Rihilatul shita suna yi ne a lokacin sanyi, sannan na saif suna yi ne a lokacin rani, lokacin zafi. To in za su je lokacin sanyi, bi ma'ana suna zuwa Sham, arewacin Makka, can gaban Madina, kasan Sham, kasan Syria, suna zuwa da kasuwanci, su sayar da kayansu, su so nasu. In lokacin zafi ya kai kuma sai su je south, shine Yaman, sai je southern part of Makka, sai je su sayar da kayan, suna wannan tafiya. To an zo za a yi tafiyan nan, wanda ya soma yin tafiyan nan shine Hashimu, shi ya soma kawo rihilatul shita'i was saif. Sai Qurayshawa duka suka kama. To an zo za a yi wannan tafiya, sai ya ga bari ya yi tafiyan nan, ya yi wannan kila kamin ya zo, ya je ya zo ya samu ɗan kuɗaɗe wanda kila in matan shi ta haihu za a yi masarufin haihuwa. To amma da ya tafi, yana ya sayar, ya samu abin da zai samu, yana dawowa an kai Madina, wannan Madinan na Annabi, wanda Annabi ya zo, wannan Madina Ya kai wurin sai kama rashin lafiya. Wannan Allah na muna underline ne, Allah na wani underline. Sai kama rashin lafiya a Madinati Yasriba a lokacin. Ya kama rashin lafiya a Madinati Yasriba kuma domin me? Shi yana da iyaye, saboda shi akhwal ɗinsa, iyayen wato kakan shi na ta ɓangaren mata mutanen Madina ne, saboda Hashimu ya auri mace a Madina, sai suka haifi Abdul Muttalib. Sai ana ce mata Shaibatul Hamd. Yasa Abdul Muttalib Madina ya taso yana yaro, daga baya ne aka je aka ɗauko shi. Bayan ma ya yi ta gorantawa, in ya ga mutanen Makka sai musu gori, ya ce ku ce ma mutanen Makka sun saura cikin duhu, sun bar hasken su a Madina. Haka yake faɗi musu shi Abdul Muttalib. Sannan aka ɗauko shi, nan ne ma ya samu wannan suna Abdul Muttalib, amma asalin sunan shi wai Shaibatul Hamd ko kuma Shaiba. To ala kulli halin, da ya kai wurin, wurin su ya je ya zauna. Da ya zauna wurin su rashin lafiya, ashe mashainaha khutan kutibat alaina, wa man kutibat alayhi khutan mashaha, wa man kanat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu bi ardin siwaha. Muna tafiya ne akan takin da aka rubuta mana. Duk wanda aka rubuta ma taki sai ya bi ta. Wanda mutuwarsa ke wata ƙasa bai mutuwa ko ina sai wannan ƙasar. Shi yasa da ya kai inda zai rasu, sai ya rasu a Madina Yathriba, aka binne shi a can. Shi yasa kaga wata rana Nana Amina, Annabi yana shekara 6, ta ɗauko shi ta kai shi Madina Yathriba, ba don komi ba domin ya je ziyarci kabarin baban shi. Suka je.
اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Da suka je wurin yayi ziyara, suna dawowa ita ma ta rasu a wani wuri da ake ce ma Abwa'i. Sannan Baraka, ita ce Ummu Aiman, ta ɗauko shi ta kawo shi Madina. Ala kulli halin, Nana Amina ta yi wata 10, wata 9 tana tare da wato cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata 9, wa ma adraka ma wata 9. Abubuwa ya afku da yawa a cikin wata 9 nan, abubuwa daban-daban daban-daban har wata 9 nan, wanda ba lokaci saboda muna kan hanya ne. Sa'annan da aka yi Rabiul Awwal, domin ka ƙirga tun daga Rajab zuwa Rabiul Awwal, za ga wata 9 ya cika. Da aka yi Rabiul Awwal, shi kuma sai aka zaɓan mai kwana 12. 12, duk da an kawo riwaya, wasu sun ce kwana 9 ga Rabiul Awwal, wasu sun ce kwana 17, duka a cikin Siratul Rasulul Azam, duka Sharif Ibrahim Saleh ya kawo duka, amma kuma ya kawo asnad da komi, amma sai ya ce almajmu'un alaihi, wanda aka fi tattaruwa a kai shine 12. Ko ba tattaruwa a kai ba, mu mun san Shehu Ibrahim shine gaskiya. Tunda Shehu Ibrahim ya ce muna 12 ne, to 12 ne kawai. To Allah sa mu dace. Da aka yi kwana 12, abubuwa daban-daban sun faru wanda kun saba ji, ba sai mun maimaita ba. Amma babban abin da ya faru shine na ƙarshe da ita Nana Amina, Allah ƙara mata yadda, ta ga wani irin haske ya fito ta gabanta. Hasken na zuwa sai ta ga shugaba ya sauko.
طوبى لمن
سنلقيا لوليه.
يا فوزهم في المحشر.
طوبى لمن سنلقيا لوليه.
يا فوزهم، يا فوزهم.